Ina yabo a gare ka ya Allah, tsarki ya tabbata a gare ka, ban isa in yabe ka kamar da kai ba kanka ba. Ina salati da sallama ga shugaban halittu Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Ba haka ƴan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala a yanzu mu gabatar muku da zazzafan saƙon Sheikh Bello Aliyu Yabo Sokoto ga 'yan bindiga da ma gwamnati da ma 'yan ƙasa baki ɗaya. Abubuwa sun yi zafi, fitintunu sun girmama, 'yan bindiga suna cin karensu babu baka, su saci wanda suka ga dama, su tozarta shi kuma su karɓi kuɗin fansa, kuma dole a girmama su har a riƙa ce musu 'yan labai. A cewar Sheikh Bello Aliyu Yabo Sokoto yana mai nuna takaicinsa game da irin wannan abu. Zaman lafiya, in dai wannan abin shine zaman lafiya, to ba ma son zaman lafiyar, hargitsi muke so. A taƙaice Sheikh Bello Aliyu Yabo Sokoto yana ƙara zaburar da mutane akan su ɗauki makamai su kare kawunan su daga ta'addancin 'yan bindiga, saboda gwamnati ta gajiya daga ba su tsaro ko kuma ta ƙi ta ba su tsaro yadda ya kamata, saboda duk wanda ya ga yadda ake tafiyar da tsaro a Najeriya ya san cewa kawai siyasa ita tafi ƙarfi a ciki, ba wai gagarar gwamnati 'yan bindiga suka yi ba. A wannan karan malam ya yi amfani da usulubi mai zafi, ya kausasa harshe, ya kuma zargi su 'yan bindiga da yadda suke batawa addinin musulunci suna. Amma duk da haka, bayan caccakar su da faɗa musu kalamai masu kaushi, malam bai ɗeba tsammani daga roƙa musu shirya ba tare da yi musu nasiha akan su tuba su koma ga hanyar Allah subhanahu wataala tun gabanin fushin Allah ya riske su. Yana da matuƙar muhimmanci mu saurari jawaban Sheikh Bello Aliyu Yabo Sokoto daga farkon sa har ƙarshen sa saboda tsananin wato muhimmancin sa.
To matsayinka na musulmi a ce kai asababiyar lalacewa al'amarin musulmi 'yan uwanka da kuma faɗuwar girman musuluncin gada kake idda ina ganin ai babu abin kunyar da ya wuce wannan. To duk waɗannan waɗannan muna kacakka da su suna fisge-fisge wai ana yi musu nasiha. Kun ji hasunci yanzu sun juyo ga mallamai ko? Ma'ana za su shiga ƙaho wando guda da musu muka yi a samu wandon da bai da ƙafa. Mu wallahi ba gyaran ta muka ba da ba, su muka yi ta runkun ma ce gaba ɗai. A yi a cakwama. Zama haka ni na race da Allah ba san amfanin zama haka ba. In dai haka za mu ci gaba da rayuwa to wallahi ta ƙare yau wallahi ya yi. In dai haka za mu ci gaba da rayuwa a iskan ma gidanka a wulaƙanta iyalinka kuma ka biya kuɗi, wallahi da haka gara ta iya lahira. Ni wallahi Allah ya sani iya gaskiya ta kenan. Na rantse da Allah da a ci gaba da zama haka ni na hasu ba ni duniya. Don haka ni hanya ne ka bi inda za a haɗuwa a yi a cakwama. Ba magana a koyau dai ni mutu alhamdulillah duk abin da bil adama kai duniya na yi. Na wuce mutuwar wabi sai dai ta ƙare kwana. Yau ban mutuwa a ce uwar Bello ta yi wabi sai dai a ce kwanan Bello ya ba sun ƙare don na isa mutuwa. Na san lokacin da bani da gemu, hakkaran gemu sun ka fara fitowa. An yi lokacin da turare ni ce mi ka sa gemu ya fito, an ka ce turare. Turare nake shafa ma haɓata don gemu ya fito. Gemu ya fito yana da ‘yan kara haka, da ‘yan kara daɗa hayyar taru, hayyar zan duguzum ya zama baƙin ƙirin, ban da kare ko guda fari, yau ga ne yau na waye gari ban da kare ko guda baki. Duk ya koma fari, alamar mi kenan, alamar mutuwa. Don haka mai biya ka tare tsada mun riga mun shirya. Wanda ya tashi ya taho mu tafi. Kun ji, amma ina muku wasiya wallahi zama haka ba yi. Da mutuwa da zama cikin ƙasƙanci gara mutuwa cikin karama. Da ɗan ƙwai lokaci da wulakanci gara shahada ga musulmi don ba ila ne ba ko? To wallahi zama haka bai yi muna. An wulaƙanta mu, an wulaƙanta iyalanmu, an wulaƙanta addininmu. Yau in wani wanda ba musulmi ba ya ce ga abin da musulmi ke yauce an sa zaka ba su a matsayin ka akwai kariyar da zaka bai. Dole abin ya shafi don musulmi ne ke yi. Kuma wa suke wa mafi yawan waɗanda suke wa musulmi ƴan uwansu. In ka ga wanda ba musulmi ya shigo kaddara ɗaya ce, amma dai target ɗinsu musulmi ƴan uwansu. Shi a baƙin cikin mu. Sannan kuma baƙin cikin mu ƴan ƙabilar muna ke yi. Tun da ɗaya an ka ce an da suwa an ka sai da an robbery. Wasu ƴan ƙabilu wata ƙabila ce ita an ka sai da an robbery. Amma ya an ka ce banditry su wane ne?
'Yan uwanmu ne Fulani, ko ka so ko kar ka so, Fulani su ne bandits. Don haka muna kwana da baƙin ciki ko ba mu kwana da baƙin ciki? Ko ba komai lalata mana addini. Musulmi ne ke yi bandits ɗin, duk musulmi ne. Haka ake cewa. Akwai da cewa a'a. Sannan kuma musulmi Fulani. Yau babban abin bakin ciki, ku diba yadda annan su waɗannan 'yan iskan Fulani sun jawo zagi, zagi bai tsaya gare su, Mujaddadi Ɗan Fodiyo annan ana zagi saboda su. Kuna kallon social media, Ɗan Fodiyo annan ana zagi saboda su. Ai kakansu, ai gado sun kai, ai kakansu ya koya musu ta'addanci, ai shi ne kasu mumin ɗan ta'adda. Ku saurara abin yanzu, waɗannan inda 'ya'yan halal ne, ko saboda zagin da aka wa Ɗan Fodiyo bai kamata su ji kunya su kama kansu ba. Kun ja mu bayan Allah, kun ja mu zagi. Sun yi alheri ko zo kun lalata. Don haka wallahi ga karo ga ko mu ko su. Maganar sassautawa ba maganar sassautawa. A fito duk wanda ya kamata a fito a yi. Ɗazu nika gani wai wani gari cikin Zamfara an aza musu tara miliyan 50. To an zo an roƙa ranka ya daɗe don Allah, wai ɓarawo aka ce, ni wallahi yana cikin abin da ka ɓata mai rai, a ce min ɓarawo ranka ya daɗe. Yaushe ɓarawo ya zan ranka ya daɗe? Akwai ƙasƙanci ga ɗan adam kamar ya zan ɓarawo? Ɓarawo wani girma an ga ɓarawo. To ya za a yi zan ranka ya daɗe, ɓarawo zan ranka ya daɗe? Kuna zuzuta su. To an zo an roƙa ranka ya daɗe don Allah ya mana sauƙi, wai yanzu ranka ya daɗe ya yi sauƙi, ya masa miliyan 30. To ni kiran da nake ga wannan gari, kada su ba da ko biyar. In kama tare miliyan 50 an ka ce yanzu an yi musu sauƙi miliyan 30, kan ku ba da ko naira 30 ku ba su ba. In dai kuna iya tara miliyan 30, don girman Allah ina roƙon ku, ku ɗauki miliyan ɗin nan 30 ku ba ƴan uwan ku a sau muku bindigogi a aji. Ku ce shege abai da kuna jiran su. Amma yanzu ana iya tara miliyan 30 a ɗauka a basu. Ba ko na gode fa ba a ce muku. Sannan tun da kun nuna muku kuna da kuɗi, kwana biyu kwana uku kuma a sake rubuta ku kuma ba da 20. Shikenan sun mishi ku ATM. Na yi hira da wani basarake cikin sarakunan gabacin Sokoto, ya ce wallahi akwai ƙauyukan da ko kaza babu cikin ƙauyen nan. Kaza. Duk abin da a bisa sun zo sun kame, saura an sai suwa an tara kuɗi an je a kai musu. Akwai ƙauyuka da yawa waɗanda kaza wannan babu cikin ƙauyen nan. Kuma wai akwai gwamnati, wai akwai shugaban ƙasa, akwai ministocin tsaro, akwai chief of defense staff, hafsan hafsoshin sojoji, ga sojoji nan kowace bariki, me amfanin su? Me amfanin su? Wasu 'yan iska suna samun 'yan Najeriya tara, tara kuɗi, kuna zaune, kuna shan shayi. Na ga magana ku cewa su a kawo hitina, wannan ita zaman lafiya ce? Don haka in dai wannan shi a zaman lafiya, to mun gaji da wannan zaman lafiya. Mu yanzu hargitsi muka so. Hargitsi muka so. Don haka ku tai ku shirya. Ɗazu na ce ɗaura aure an ka taro sai Bello, ni ce a'a, ba magana sai Bello ya ba. Ku shirya za mu taimaka mu waɗancan 'yan iska. Matasa ku shirya. Ku shirya. Duk wanda adda abin sai suwa, wanda adda mashin ya sai suwa ya tai suwa bindiga. Wanda adda mota ya sai suwa yanzu bindiga wallahi ta fi mota muhimmanci gare mu. Don kariyar mutuncin mu da mutuncin iyalin mu da addinin mu. Wanda wulakanci ya yi mana yawa. Wulakanci ya yi mana yawa, ina maimaita, wulakanci ya yi mana yawa. Waɗannan duk maƙaryata ne. Wanda kun ga akwai wani maƙaryaci mai kakin ƙarya, mai kakin banza, maƙaryaci. Kafin damana ta tsaya, ya ce bana duk talaka su fito su yi noma, za a ba su tsaro. To ga damana yanzu ban kwana ta kai, ina tsaro yake? Maƙaryacin banza. Maƙaryata. Su fito talaka su fito su yi noma, za a ba su tsaro. To ina tsaro yake? Ina tsaro da kun ka ba su? Don haka ba da gaske suke yi ba. Ba da gaske suke yi ba. Don haka wajibin ku na ku tashi ku kare kanunku. Wallahi ku tashi zuwa biɗan makami. Wallahi kun ji na ce muku wallahi, wallahi ku tashi zuwa biɗan makami. Na rance da Allah babu wulakancin da ya yi iska ma cikin gidanka a muzanta ka, a muzanta iyalinka gaba gare ka. Na ba ku labarin wani bawan Allah ya ɗauko mata ta da ‘ya'ya nai. An ka tare su, an ka ce su fito, sun ka fito. Waɗannan fa, ya ce wannan mata ta ce, waɗannan ‘ya'yana ne. Wannan babban ya ce shine babban ɗana.
Sai an kashe toke, an kace ma uwar, toke za mu baki zaɓi biyu, ki zaɓi wanda kike so. Wannan ba fira ba ce, reality da ya faru. Za mu baki zaɓi biyu, ko dai mu gundula hannuwa biyu na mijinki, mu sare hannuwan. Laifin yayi, laifin yayi, ba ku ne ka tambaya ba, tunan wani ka tambaya, laifin yayi da za a gundule mai hannuwa kada shugaban ƙasa. Me a umarnin zaɓen da an kai ba Tinubu? Me a umarnin zaɓen ka? Ina chief of army staff? Me a umarnin zaman ka chief of army staff? Ina hafsoshin Najeriya, kana aikin me? An ka ce ta zaɓa ita matan nan, ko dai a gundule ma mijinta hannuwa biyu, a sare hannuwan biyu gaba ɗaya a gundule su, ko kuma shi wannan ɗin nata ya kwana da ita. Ɗanta ya kwana da ita, kuma gaban mijinta gaban sauran ɗaya zai kwana da ita. Ta fashe da kuka, an ce ba magana kuka ba ne, dole ki ɗauki guda. Dole ki ɗauki guda, haka ta zaɓi ɗanta ya kwana da ita. Kuma abin da ya faru kenan, ɗanta ya kwana da ita gaban mijin gaban sauran ɗaya. Ɗanta na cikin ta ya kwana da ita. Kuma bai san aka sake su ba, an ka gargaɗa su, shi yasa na ganin lahin mutane. Eh? Yanzu tun da an yi musu wannan wulakanci bai kamata a sake su ba, kuma an ka gargaɗa su an ka tayar su daji, sai da an ka yi sai shi kuma aka kai kuɗi su da an ka sako su. To yanzu an sako su, ita uwar ba ta iya kallon ɗan, ɗan bai iya kallon uwar, don haka dole ɗaya ya bar gidan. To yanzu me uwa ɗa'a da sun kai? Ɗan iska aka wa ɗa'a? Ɗan iska, mashayi, ɗan banza, ƴaƴan banza, haihuwar banza, haihuwar wayoni Allah aka wa ɗa'a. In an ka ce hau mashin ka ce ban hawa, ka yau da ni ce ƙaƙa. Ce ba ka hawa. Su halbe ka nan su wuce, ya fi ma bisa ga su ɗauke ka, a ce an wulakanta ka, bayan an wulakanta ka, a ce ma 'yan uwa su kawo kuɗi, a sai da duk abin da ka sai suwa, a kai musu kuɗi kuma su kashe ka. Sai nawa aka kai kuɗin kuma sun kashe mutum. Sarkin Gobir miliyan 60 an kai da mashin biyar. Kowane mashin miliyan 1,700,000 yake. To me wani wayan kuɗi da aka kai? Baƙin ciki bisa baƙin ciki. Inda ya yi tsayi na wurin nan sun ka halbe shi bai shi bai tona asiri ba. Shi kenan a zuwa ɗauki za a ce a yi mata sallah daidai da gawon sun ƙi basuwa. Kuma sun a miliyan 60. Don haka duk wanda aka ce bai hawa shi ya ci bai hawa. Ƙato na ƙato haƙi in niyya ka nemi taimakon Allah ka kai gare shi. Imam Abu Dawud ya rawaito hadisi, hadisi sahihi. Da ɗaya wani bai soki hadisin nan ba. Wani ya zo ce manzon Allah, ya Rasulullahi, wani ya zo yana neman ya karɓi dukiyata. Manzon Allah ya ce kada ka bashi dukiyarka. Kada ka bashi. In ji wa? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada ka bashi dukiyarka. Yace to in ya yaƙe ni fa, yace kai ma ka yaƙe shi. In ya kashe ni fa, yace kai shahada. Duk musulmi da shi zuwa aljanna. To kana nan kana muƙe muƙe, ka biye iska shagu su ɗaure ka su ba haka shi kuma su amshi kuɗin kuma aka shiga. Kuke sa gawa gudu. Yace in ya kashe ni fa, in ya yaƙe ni yace ka yaƙai, in ya kashe ni yace ka yi shahada. Direct admission zuwa aljanna. To in ni na kashe yace ka ya shiga wuta. Kayan kan bai tikiti zuwa wuta. To bayan wannan hadisi da wani dalili wani zai zuwa ya ce kawo kuɗi ka ɗauka kuɗi ka sa kana makaranta, da wani dalili. Ka kawo kuɗi, ubanka ya kawo kuɗi, an ki kawo kuɗi, in ubanka ya kawo su, an ki kawo kuɗi. Amma kun lalace, kun koma masu cin nama alade. Kun tashi da al'ummar, wallahi ba a san musulmi da tsoro ba. Wallahi musulmi ba matsorata ba ne. Khalid ibn Walid, Allah shi ƙara yadda gare shi. Bayan mutuwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sai wasu mutanen ƙauye shiga addini da bayan sun ka ridda, sun ka ce da su aka annabi sun ka shiga, don haka sun fita. Sun ka ridda, Abubakar ya ce babu zama, an kawa Abubakar mubaya. Ya ce babu zama. Da wa sayyidina Abubakar ya fara, da ƴan ridda ya fara ya ƙi wayannan ridda. Daga cikin wayanda na ridda akwai Musailamatul Kazzab. Musailama dama shi tun zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tun manzon Allah na kazzab. Ƙarshe manzon Allah ya kira shi, an ka zo an ka yi mai wa'azi, ya ce ya tuba. Ya tuba, shi tuba muzuru ce. Manzon Allah, Allah na manzon Allah wafati sai ya tada tuba. Ya ce to shikenan yanzu wallahi sai ya tada da'awa ta manzanci.
Ana nan kasan ƙarya yadda take, ta fi komi samun jama'a. Ya ko samu magoya baya wajen mutum 10,000. Sun ka ce sun ka fere da daji sun ka yi gari, ya samu tahdiqatur rahma, gonar Allah mai rahama. Don haka yanzu ga manzon Allah Musailama. Shi kenan kuma ya samu magoya baya wajen mutum 10,000. Sai da Abubakar ya ce aje a yaƙe su. Da an ka zo yaƙe su, ko da an ka zo sun yi ganuwa, sun yi gina mai tsawo, ba ta fasuwa, ba ta ƙetaruwa. Sannan sun ka sa maharba, sun ka rufe garinsu, sun ka sa maharba ruwan kibo ɗaya aka yi. Ya zan ko kusa da ganuwa ko kusa da gina ba a iya yi. An kai kwana da kwanaki ana dubara yadda za a shiga wannan garin nasu, ya gagara. Sai aka ce a koma, kan dubin wali da ya ce a koma ina? Ya ce wallahi sai mun shiga garin nan. Ce mu koma ina? Ko ina ba a komawa. Sojojin Allah ka hitowa su koma. Ya ce a samu zarata waɗanda ka iya ba Allah rayuwarsu, waɗanda ka iya isa inda katangar take. Me za a yi? Ya ce ku aji takubban ku, ba yaƙi za ku yi ba. Masu isa, masu iya isa sun ka ce ga su. An ka samu ya jiya sun ka ce, ya ce abin da ya su ɗaukar su jefa ciki. Shi ɗai an ka jefa cikin mutum 10,000. Balle ku tsaya kuna tsoron ɗan iska mashaya, wanda komai ba su iya sai an musu allurar fanta. Ta kashe musu jiki sun yi shaye-shaye, wanda ya ce ɗaya ka sa ka buge. Kai ko kulli ka kai mai. Eh, mashaya, balla kuna tsoron mashaya, ne su ke ko ga kuɗi, ga su ba su ga zo. Lokacin nan an ka zo an ka fatattake su, an kashe Musailama. To jama'a, irin abin da shi an ba ku iya yi. Magabatan mu ne, su wa an ka ce mai koyi da su ba su ba. To don me kuka zama matsorata? Don me? Wallahi musulmi bai ga tsoro ba. Babu tsoro ga musulmi. In za ana yaƙi ba mu ganin har da mata ake fita. Ba wai don su yi yaƙi ba, don su taimaka ma waɗanda an kawa rauni su ɗauko su ruwa. Amma wata rana in ta ɓaci ba a ganin ɗamara suka yi mata a yi ba da su. Mata sun kai yaƙi balle ku. Da tsohon yunan kamar tuluna amma kuna tsoro. Shi da tsoye kai da tsoye naka ma kila ya hana shi girma, amma kai da tsoro ne, to na wani tsoyonka. Don haka wallahi waɗannan 'yan iska sai an fito an yi gwagwagwa da su. Ko wallahi mu shi amman mu. Wallahi mu shi amman mu a fito da su a yi ba ta kashi. Ya yi muna masu mutuwa, shegantaka ta yi mana yawa taku. Koma kamar su, in koma mace, duk duniya ko iya mai san mace duniya. Balle ku zanna a mai ku mata. A ce a sai da wanga, a sai da gonar gado, a sai da gidan da yake ciki, a ce a kai shege kuɗi. Kan ku koma kai ma kowa kuɗi. Kowa kan ku koma kai ma kuɗi. In an tara kuɗi a tai a sau bindiga. To a tai a sau bindigogi. Ba haka mu yanzu ba ma maganar su taho muka yi, maganar mu iskan musu cikin dajin nan muka yi. Cikin dajin nan muka so mu iskan musu a yi a cakwama. Mai rabon ganin baɗi ya gani. In mun mutu sauran waɗanda an da rai, to mun buɗe musu hanya su yi rayuwa cikin salama, su yi rayuwa cikin mutunci. Amma mu zauna da mu da ƴan uwanmu da uwayenmu da matanmu da ɗiyanmu hakan da cikin rayuwa ta fargaba, ta kaskanci, wallahi ba ta da wani amfani. Don ku bari irin mu, irin mu da mun riga mun tashi da aiki, sai mu shiga gaba, ƴan an kashe mu, ku da an da sauran rayuwa shi kai da mu da bindiga sai kai ne bugu. Da rayuwa cikin kaskanci ga mutuwa cikin bisa karama. Mutuwa cikin karama. Kai mai bugu, kai kada mu da bindigogin da annan tayar, kai mai bugu. In ya halle kai shahada. Hadisi ya tabbata manzon Allah ya ce duk wanda aka kashe yana wanda aka zalunta ya shahada. Shahada ce. Wanda aka kashe wurin kariya addinin sa ya shahada. Wanda aka kashe wurin kariyar rayuwarsa ya yi shahada. Wanda aka kashe wurin kariyar mutuncin iyalinsa ya yi shahada. Wanda aka kashe wurin kariyar dukiyarsa duk ya yi, duk shahada ce. Ga kuna kuna gudun shahada. Ka ɗauki kuɗi ka ba shege. Shege ɗan iska ka ba shi kuɗi. Don mu tafi. Don haka kowa ya hau mashin. Gidan kowa an ka ku tabbatar da gidajen ku ba haka nan suke ba, akwai maka gidan kowa akwai makami.
Sannan da jan rigima ko kuma makwabta ku hito, amma ban da ni in kuka ji rigima kan ku hito. Ka kowa ya hito, ku banne da su. Wallahi ni ina da waɗanda za su koran min su. Taji. Za mu gwada musu wanda Abdullahi ya buga karo. Don haka a tare da makamai komi an gare ka, kakka yi ninawa a tai a sai a so makami a aji. In ta yi ta kama sai cikin mota. Tun ina SA 406 na SA wata rana duk inda mazauni yake adda ce. Wata ranar mance to in zan ba da wankin ta a kai min kawo sai na cire adduna sai nin mance sai ni ba su ni a kai wurin wanki. Da aka kai wurin wanki ana inda aka ɗauki shi ga adda a ɗauki shi ga adda wanga mota wane ne a kira 'yan sanda. Sai an ta mallam Bello ya fita amsa to wallahi inda kan ba tashi ta ba wallahi da mun kira 'yan sanda don wanga mota akwai haɗari gare ta. Sai ce mun kira 'yan sanda akwai dokar ta hana mai aji adda cikin mota. Rinsa ku kira ice ku kira gora ba ɗan sanda ba. Wacce doka ce ba a aji adda cikin mota kuma ko ina da inda direba yake da gidan gaba da baya da tsakiya da ina wacce doka ta jira ce ba a aji adda cikin mota. Nan ba mun yi lokacin da tabarmin nan lokacin nan babu katanga can ga hili muka sallah babu da masallaci. Abin ga tabarmi daban tabarma adda tahiya ne kara da so dame na adda. An yi haka nan ko ba yi ba? Wallahi ni da ɗaya ɗan adam bai tada min hankali don ina da magani ne. Ni abin da na ajiye rayuwa guda gare ita gare shi to da ni da shi shige ya fasa. Ni te kara ne dame adda tabarma gare su ta su adduna tabarma an gare su ɗan an ka zo an gaje sannan nan ga filin ga muka sallah ba masallaci. Lokacin nan an ɗauko yanwa da yanwa da yanwa suna terrorism nan kun taɓa ganin sun taho nan. Don haka ‘yan an ka shimfiɗa tabarmin sallah sai a hankaɗa ƙarƙashin ko tabarma a hankaɗa a sa adda. Ma'ana ‘yan an ka zo ya kashe ka. Ka bari ko karatu muka bari saboda wani shege. Ha? Ko gwamnati na iya hana mana wa'azin da balle wani? To! Nace shege abai taho ba kura ta san kada wuri ya kwana. Ku maza. Ku koma mata. Tsoro. Shi kenan tsoro ya kashe ku. Jiki da babbar guda wani ga auki da makai su taho mana rayuwa da gare su. A samu duwatsu a tare da suna taho a musu a cire kwai Allahu akbar sai ka jefa. Mutanen Afghanistan da sun kai yaƙi da Rasha, Rasha lokacin tana cikin super powers ba. Duk makamin duniya Rasha ta mallakai, Afghanistan komai ba su da ba wanda lokaci da sun kai yaƙi da America, na Afghanistan sannan ba su kowaye ba. Duwatsu suka ɗauka su samu jirgi su ce Allahu akbar suna jima mai duki sai ya kama da wuta. Don da Allahu akbar ya tafi. Balle ba a ji tsoron Rasha balle waɗannan ƴan iska ƙawayawa ɗiyan ƙawayawa jahilai ɗin jahilai ku zo ta da muku da hankali. To Allah ya shirya da mu. To mu ce ga karatu.